Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan fara karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. Ɗaga labulen ɗakin ta yi, ta fito tana gyara haɓar zaninta, cikin masifa take faɗin, "Ke Humaira, kin ga naki na ce." Ta faɗa tana ware ma wata 'yar matashiyar budurwa da ke kan wani dutse a cikin filin tsakar gidan tana wanki. Ɗagowa ta yi tana kallon Hajjo cikin tura baki, lokaci ɗaya tana ware ido ta ce, "Ni kuma? To Hajjo, mene miki da zaki mako min zagi?" Dattijuwa ce mai aƙalla shekaru 64 a duniya, ta tsufa sosai, domin kanta yana cike ne da furfura, amma daga ganin yadda take tafiya da magana zaka fahimci muguwar masifaffiya ce. Sake ware hannu ta yi ta kuma sakar mata wata daƙuwa tana faɗin, "Kin ci uwarki Balaraba, domin bana ce Umar ba, tunda ina shaida iya tarbiyya da kwaɓa da ya baki. Ka haifi yaro ne baka haifi halinsa ba." Ta faɗa tana jifanta da wani irin kallo. Tunda ta ji haka ta san kwanan zance, sai kawai ta kau da kai ta ci gaba da wankinta. Lokaci ɗaya tana bin sanyayayyen muryar gwaninta cikin waƙarsa na Ke Kaɗai Nake So. Baki Hajja ta riƙe tana bin Humaira da kallo cikin baƙin ciki da takaici. Larai ce ta fito daga cikin ɗakinta tana faɗin, "Lafiya Hajjo, ke da wa kike faɗa tun safe? Na san kuma sa'awalu sun daɗe da tafiya makarantar haddar safe." Hajjo ta waigo tana faɗin, "Ni da wannan tsagerar yarinyar ne wacce ba ta jin tsoron kowa, Aisha Humaira." Larai ta taɓe baki tana faɗin, "Me ta yi kuma Hajjo?" Hajjo ta ci gaba da faɗin, "Ki duba ki gani Larai, tun safe da yarinyar nan ta fito da wanki. Nan ta ɗauko wayar nan ta uwarta da ta gaje ta zama tata. Bata kunna karatu ba sai waƙe-waƙen banza da wofi. In wannan ta ƙare sai wannan ta shiga, kamar gidan 'yan nanaye. Ko kunya kuma bata ji. Ko kunya kuma bata ji. Ina daga ɗaki ina jiyo tana bin waƙar kamar ta samu karatu. Abin takaici uwarta na ciki tana jinta. Ba za ta iya fitowa ta kwaɓe ta ba." Ta faɗa cike da kumfar baki. Ya mutsa fuska Larai ta yi kafin ta ce, "Ke ma kenan Hajjo, kin mata magana bata ji ba. Yo, ina ga wani kuma, ai malam ne kadai zai iya maganinta gami da wannan iskancin da ta fito da shi. Ko makarantar boko fa, mai Jidda ta gaya min da waƙar take zuwa, malami na karatu ita tana kunna waƙar banza tana saurara saboda ta raina kowa. Ba dan Allah ke fitar da rayayye cikin matacce ba, ai bai kamata yar Malam Umar Ringim a ce ba ta da aiki sai jin waƙar nanaye na wani ƙaton banza ba." Ta faɗa tana jefa ma Humairan wani banzan kallo. Duk tana jin su da gangan ta yi musu banza, domin dama Hajjo da Larai ‘yan baƙin cikinta ne. Abin da ya bata mamaki wai mai Jidda da ta ce da waya take zuwa makaranta, shegiya. Ko da take zuwa makaranta da waya bata fita ƙoƙari ba. Wallahi tana da yaƙinin kaf ajinsu ba na biyunta. Har yanzu bata gama tunaninta ba. Tana tsaka da tunaninta, ta ji Hajja ta ɗauke wayar da ke kan dutsen da ke kusa da ita, tana faɗin, "Na karɓe wayar sai na ga da wacce zaki dinka jin waƙar banza da iskanci." Tsam Humaira ta miƙe tana kallon Hajjo cikin mamaki ta ce, "Wai ni Hajjo, me na tsare miki ne a cikin gidan nan? Kina magana karatu. Ina ce tun wancan shekarar na sauke Ƙur'ani, yanzu fa kan haddata nake, kuma na tabbata kina sane kan cewa ni bana shiga shirgin kowa a cikin gidan nan. Masu kawo gulma da munafuncin ai suna nan jiya yau. Shikenan kuma ban da damar da zan kunna waƙa a cikin gidan nan sai kin fito kina magana? Ni dai ba ni wayata, bana son irin wannan." Galala Hajja da Larai suka tsaya suna kallon Humaira kafin Larai ta shiga tafa hannu. Kuka Hajja ta fashe da shi tana faɗin, "Eh, gaskiya ne, kin faɗi gaskiya, Umar ne kaɗai ya san darajata a cikin gidan nan. Ni kika ci zarafi ko Humaira? Wallahi sai kin raina kanki da kake har uwarki da ke ɗaure miki gindi." Ta faɗa tana share hawayenta. Daga ɓangaren maman Humaira kuwa, ɗago labulen ɗakin ta yi tana faɗin, "Ke Aisha, kar in ƙara jin bakinki a nan wajen, in kuma ba haka ba wallahi zan saka Nasiru in ya dawo ya yi miki dukan kawo wuƙa, tunda ke har yanzu hankali bai game jikinki ba, sakarya kawai mara wayo." Ta faɗa cikin ɓacin rai kafin ta juya tana faɗin, "Dan Allah Hajjo, ki yi haƙuri, har yanzu Aisha yarinya ce." Harara Hajja ta yi kafin ta ce, "Rufe min baki Balaraba, wani yarinta? Wannan gamsame miyar yarinya ce zaki kira yarinya? Shekarunta fa in ban manta ba 18, amma ki dinka kiranta yarinya saboda ɗaurewa ƙarya gindi ko?" Kwantar da kai ta yi kafin ta ƙarasa fitowa.
Tana faɗin, "Allah huci zuciyarki Hajjo, amma da a ce Aisha mai jin magana ce, da ko kallon wayata ba za ta ƙara yi ba saboda ɗaukan wayar nan. Har Nasiru sai da na saka ya dake ta, amma bata ji ba. Ki yi haƙuri tun da kin karɓi wayar shikenan, ke kuma maza ki bata haƙuri." Ta faɗa tana kallon Humaira da idanuwanta suka ciko da ƙwalla saboda takaicin ba za ta saurari muryar gwaninta ba yau. Kuma ta saba ba ta iya barci sai ta saurari sanyayayyen muryar shi mai cike da garɗi da daɗi. Ganin ta tsaya tana raba ido yasa ta daka mata tsawa tana faɗin, "Ba za ki bata haƙurin ba ne don ubanki?" Ta faɗa cikin ɓacin rai ta yadda Humaira ke sakawa ana jin muryarta a cikin gidan nan, alhalin kowa ya san cewa ita ba mai hayaniya ba ce, ga kawaici. Wani lokacin in ba abin ne yayi yawa ba, ba ta saka baki, sai dai ta bar Larai da Hajjo su ta sakin zancen su san ransu. Cikin rawan murya Humaira ta ce, "Allah baki haƙuri." Daga haka ta duka ta ci gaba da wankinta. Lokaci ɗaya tana share hawayen da suke gangaro mata. Duk fitinar Hajjo tana girmama Balaraba saboda tana da biyayya. Kaɗa kai ta yi tana faɗin, "Shikenan ya wuce. Wayar dai na karɓe, kuma zan ga shi Gaddafin tunda na ji labarin shi ke tura mata waƙoƙin. In ya zo gida hutu shi ma shashasha ƙaton banza, kuma ma abin haushi fa ba dai ki ji muryar wani mawaƙin ba, sai na wannan yana yi da murya kamar an daki ƙato." Jin haka ya sa Larai ta kwashe da dariya har da guda. Balaraba dai bata bi ta kansu ba, ta faɗa madafa domin sha'anin Aisha ya fara isarta a cikin gidan nan. Bari malam ya shigo za ta mai maganar a saka lokacin bikinta da Suleiman. Allah ya bashi iko ta ƙarasa karatunta a gidan mijinta. Da sallama ya shigo gidan, da Larai ya ci karo, wacce ta ɗauki tsintsiya ta fara sharar tsakar gidan. Tana ganin shi ta hau washe baki tana faɗin, "A'a, maraba da Salmanu, mutanen Zazzau, yaushe kuma a gari?" Ta faɗa tana kallon shi. Da sauri Humaira ta ɗago suka haɗa ido da murmushi bisa fuskarsa yake kallonta. Yana sanye cikin riga da wando na zamani, kansa ya sha gyara, dogo ne amma ba sosai ba. Baƙi ne amma yana da kyau da tsari. A kallon farko zaka fahimci Suleiman yana da bala'in sanyin hali sosai. Ganin ina ta share ƙwalla, lokaci ɗaya na mai da kaina ƙasa na ci gaba da wankin da nake yi. Dama kayan innata ne da na ƙanwata Mujadala, sai yunifom ɗin makaranta na, amma da yake ba ni da saurin wanki shi yasa na ɗauki tsawon wani lokaci ina yi ban gama ba. Tun da ya ganni cikin damuwa murmushin fuskarsa ya kau. Yaƙe kawai yayi kafin ya rankwafa yana gaida Larai. Ta amsa cikin farin ciki. Lokaci ɗaya ta ji a ce dama Mai Jidda ce ta samu damar da wannan shashashar Aisha ta samu na auren sam gareren saurayi irin Salmanu. Sun gama gaisawa kenan sai ga innata ta fito daga madafa. Cikin kunya suka gaisa, bata bari ma sun kalli juna ba. Ta shige ɗaki abinta. Larai ko saboda munafurci sai ta ci gaba da shara. Ganin haka yasa Salmanu ya ce, "Baba, ya na ga kina shara da kanki? Ina yaran gidan ne?" Taɓe baki ta yi kafin ta ce, "Kai dai bari, wallahi duk suna makarantar Islamiyyar safe. Mai Jidda ce ke da sharar yau, kuma tana ciki ba ta jin daɗi, tana fama da mashashara." Kaɗa kai yayi yana faɗin, "Ayya, Allah ya bata lafiya." Ya faɗa kafin ya ƙarasa kusa da ita yana faɗin, "Kawo na ƙarasa sharan, baba." Murmushi ta saki kafin ta ce, "A'a Salmanu, ba za a yi haka ba, suriki guda da shara, ka bar shi kawai zan ƙarasa sharewa." Jin haka yasa yayi baya kawai ba tare da ya ce komai ba. Balaraba na cikin ɗaki tana hango su, cikin ranta ta yi murmushi domin jiya bata bar yau ba game da munafuncin Larai a kanta ita da 'ya'yanta. Inda nake duƙe ina wanki ya nufo, lokaci ɗaya durƙusa kan ƙafafunsa yana kallo na. Ni ko na ji wanzuwar shi a wajen amma na sha kunu. Ni kuwa gyara wuyan rigar da ke jikina na yi saboda wuyanta buɗaɗɗe ne. Murmushi ya saki kafin ya ce, "Wa ya taɓa min Humaira ta?" Ya faɗa cikin kwantar da murya mai cike da salo. Karab Hajja ta ɗago labulanta tana faɗin, "Ni ce nan Suleimanu, ko za ka rama mata ne?" Ta faɗa tana ƙara leƙo da kanta. Sun kuyar da kai yayi yana faɗin, "Hajiya Hajjo, barka da safiya." Ya faɗa yana so saƙeya alamun kunya. Yar dariya ta yi tana faɗin, "Lafiya lau Suleimanu, saukan yaushe, ina ma kake karatun naku ne na zamani?" Ya ce, "Zaria ne Hajjo." Baki ta taɓe tana faɗin, "Ni ban san me amfanin wannan karatun nasaran ba, mu fa ba mu san shi ba tun iyaye da kakanni, karatun allo muka sani, amma dubi yadda ku yaran zamani kuka saka kanku cikin wahala, duk kun bi kun rame, haka yaron nan Gaddafi yana can yana wahala, in ya dawo kaga yayi ɗan wuya." Ta faɗa tana jefa goro cikin bakinta. Suleiman ne ya murmusa yana satar kallon Aisha ya ce, "Hajjo, ai zamani ne ya zo da haka, kuma an ce a nemi duka ilimin zamanin da na Muhammadiyya." Larai ta karɓe da faɗin, "Ke ma dai Hajjo, to me ya raba su da Salmanu ɗin da mazan ƙauye nan in ba karatun boko ba? Kuma kar ki manta shi kanshi mai gari Hayatu yana da ilimin boko. Kin ga ko ai ya san muhimmancin abin sosai, shi yasa bai bar 'ya'yansa kara zuba ba." Hajjo ta kaɗa kai tana faɗin, "Ai Hayatu Tun yana yaransa mai nacin karatu ne, ba ɗaya suke da Umaru ba. Shi Umaru bar shi kawai, mai da kai ga karatun addini, bai bari karatun zamani ya ruɗe shi ba. Dariya Suleiman da Larai suka saka saboda kalaman Hajjo, kamar daga Hayatin da Umarin ɗin ba 'ya'yanta ba ne. Ina jin su suna hirar su, ban saka musu baki ba. Sai da na gama ɗauraye kayana zan shanya, Suleiman ya miƙe yana taya ni shanyar, amma duk da haka ban sakan mai fuska ba. Da kallo Hajja ta bi mu kafin ta ce, "Kai Suleimanu, ka daina shige mata haka. Sai wulaƙanta ka take, ai yau ba za ka samu kanta ba." Na ƙwace wayar da take kunna mana shegiyar waƙar mawaƙin nan. Ban san wani daɗi Humaira ke ji a cikin waƙarsa ba. Saboda iskanci har da wasu yaruka zaka ji ta saka ta cika mana gida kamar gidan giya ko bari. Suleiman ya kalle ni yana faɗin, "Wai shi ne ma dalilin fushin?" Kai na ɗaga mai da sauri, sanin yadda baya son ɓacin raina. Kuma na san zai iya karɓo min wayata wajen Hajjo. Murmushi ya saki yana faɗin, "Kar ki damu, ki daina ɓata ranki a banza. In dai kan waya ce zan baki nawa, ki yi ta amfani da ita har na tashi tafiya. Kafin lokacin kuma zan siya miki taki da memory, ki yi ta shan waƙar ki. Ba mai ƙara takura miki." Baki na washe ina faɗin, "Da gaske kake ya Sulaiman?" Kai ya gyaɗa min, tsalle na daka ina faɗin, "Ina godiya sosai yayana." Daga Larai har Hajjo baki suka saki suna kallon su. Kyafci Hajiya ta yi tana faɗin, "Eh lallai, wallahi matuƙar ina gidan nan, sai dai in ba za ta ci gaba da kunna mana waƙar banza ba, sai na karɓe ta." Baki na tura ina hararar Hajjo. Butar da ke ƙofar ɗakin ta tararumo ta wurgo min, Suleiman ya tare yana faɗin, "Dan Allah Hajjo, ki bar Humaira ta ta huta haka nan. Waƙar kuma da take sakawa kwana nawa ne, ki ƙyale ta mana, kin san kowa akwai abin da ya fi kwanta mai a cikin rai. Ita Humaira waƙar Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara ita ce gwanarta, ni ban ga laifinta ba dan ta saka waƙarsa tana ji tunda baya hana ta karatu." Tsaki Hajja ta ja tana faɗin, "Kai rufe min baki sakarai sauna, bari duka iyayen naku su shigo, zan ga in su suka ɗaure muku gindi. Za su zo mu yi magana su sanya lokacin auren naku, ku je can ku ƙarata." Kallon kallo muka yi ni da shi cikin faɗuwar gaba. Na bi Hajji da kallon sanin in dai ta yi wannan maganar an gama, domin daga baba mai gari har babanmu ba mai iya tsallake maganar Hajjo. Ni kuma a cikin wautata da irin tawa yarintar, mawaƙi zan aura. Ko kuma in ce soyayyar makanta ce ta same ni tun ina shekara 15 a duniya. Na wayi gari ina bala'in son Mai Nasara mawaƙi sakamakon mai da kaina da jin waƙoƙinsa tun daga na Hausa har zuwa na Turanci. Tun ina tunanin Mai Nasara burge ni yake har na fahimci na faɗa cikin kogin sansa. Idan ina sauraron waƙarsa sai na ji ba ni da wata damuwa. Duk nan duniya in ina sauraron muryar shi sai na samu kaina cikin farin ciki. In ana so a ga ɓacin raina, a kushe waƙar Mai Nasara. Yanzu raina zai ɓaci gaba ɗaya. Wayar innata na cika ta da duka waƙoƙinsa wanda ya Gaddafi ke tura min duk sanda ya zo gida hutu. Kaf 'yan gidanmu kowa ya shaida ba ni da wani gwani sai Mai Nasara. Babu wanda na taɓa furta ma halin da nake ciki sai ƙawata ɗaya tal, Aliya, wacce ƙanwa take ga Suleiman, ubansu ɗaya, wanda aka mana alƙawarin aure da shi. Zuciyata ta riga ta gama narkewa cikin maitar son wanda bata taɓa gani ba. Ban kuma taɓa jin muryar shi a zahiri ba sai dai a waƙa, amma duk da haka ina ji a raina wata rana za mu haɗu ido cikin ido. Ruwan hannunsa ya yarfa min, na zabura na dawo daga cikin dogon tunanin da na faɗa. Cikin shagwaɓa na ce, "Ya Suleiman, to kana da waƙoƙin gwanin nawa ne a wayar naka?" Murmushi ya saki yana shanya min hijabin makaranta na ya ce, "Ba dole ba, ai tun da ya zama gwanin Humaira ta, ni ma tuni na koya kaina son waƙoƙinsa. A makaranta wani abokin karatu na Yakubu ne ke tura min duk sanda ya yi sabuwar waƙa, domin shi ma na lura gwaninsa ne." Kai na gyaɗa cikin murna ina faɗin, "Na gode yayana." Har na fara tunanin ta ya zan iya barci ban ji muryar gwanina ba. Wani kallo ya sakar min kafin ya ce, "Anya Humaira ta ba zan fara kishi da Mai Nasarar mawaƙi ba?" Ido na waro ina kallon sa kafin na ce, "Saboda mene yaya?" Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Na ga kamar zuciyarki tana son sa ne. Duk da ko baki taɓa ganin shi ba." Ya faɗa kai tsaye yana kallonta. Sun kuyar da kai na yi ina kallon ƙasa, ban yi magana ba. Kawai na juya ina ci gaba da shanyata, amma ƙasar raina cike da rauni. Inda ina da hali da na ce masa ya Suleiman, eh, amma kuma tsoro ya cika min raina. Da ido ya raka ni har na gama na tattara duka bokitan da na yi amfani da shi. Tsaki muka ji an saki a tare, muka waiga muka ci karo da Mai Jidda ta fito daga ɗakinsu. Tana wani mele baki, kallo ɗaya na yi mata na kau da kai, wuce ni ta yi tana faɗin, "Aikin banza, iska na wahalar da mai kayan kara. Mutum yana ta wahala kan wani mawaƙin da har ki mutu ba za ki taɓa ganin shi ba. Gwara ma ki rungumi abin da kika samu, kamar zai fi miki wannan wahalar da kike ciki." Ta faɗa tana ɗaukan buta ta wuce zuwa makewayi har da wani juya mazaunai.
Dukkaninmu da kallo muka bita kafin na kaɗa kai ina murmushi. Daga Larai har yatta Mai Jidda mugayen munafukai ne. Yanzu haka ita ta je ta taso ta, domin tun ɗazu take ta zagaye sharan ma ta haƙura ta ajiye saboda makirci tun da ta ga muna hira da ya Suleiman. Ba tun yau na fahimci Mai Jidda kamar son Suleiman take. Larai kuma na jin takaicin yadda Suleiman ya zaɓe ni bai ce yana son ‘'yarta ba. Taɓe baki na yi ban yi magana ba, ya zaro min ƙaramar wayarsa cikin aljihun wandonsa yana faɗin, "Gata Humaira ta tsarabanki, kuma sai gobe zan kawo miki. Yanzu ma na zo gida gaida malam ne, na ji idanuwa na na kewar ganinki," ya faɗa yana sakan min manyan idanuwansa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.